Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku cikin karatun diwani babin tafsirul wusul daga shehinmu Sheikh Mansur Imam Kaduna da aka gabatar.
Wanda yake shi kadai bai haifa ba, ba a haife shi ba, ko bai da abokin tarayya, wanda kowa da komai a wurinsa yake buƙatar komai da komai, amma shi Allah tabaraka wa ta'ala bai da buƙatar komai da komai a wurin kowa da komai a kowane lokaci, tabaraka wa ta'ala zul jalali wal ikram.
Fatan za ku yi sauraro lafiya da kuma ci gaba da mana like da subscribe domin sauran uwa su amfana. Kada ku manta, Halara Media TV ke kawo muku karatuttuka a shirin namu na Tijjaniya. Fatan za a yi sauraro lafiya.
A muna ƙara yi wa Shehu bangajiya a da dawowarsa Kaula. A muna nan cikin salatul fatihi lima ugulik, salatin da mala'ika ya kawo Muhammad al-Bakri yana kwance gefen Ka'aba, wanda yake ba shi ba ne farkon wanda aka yi wa haka. Sai dai Umar bin Abdulaziz lokacin da ya wafati, Allah ya aiko da wasiƙa cewa ya gafarta mishi. An gani da rubutun kudura kamar yadda shi Muhammad al-Bakri ya samu salatul fati. In mun kai ƙarshen salatul fati za mu faɗi yanda aka yi din. Muna nan a walhadi ila siratikal mustaqim, duk cikin Muhammadu Miftahul Futuhat Sayyidi wa khatimu silkin rusul khatman muqaddama da shi Ibrahim ya faɗi, waɗannan duk a cikin baitukan suke fitowa. Walhadi ɗin nan ila siratikal mustaqim shine wanda duk mai sallah yake nema Allah ya haɗa shi da shi. Duk wanda ya ce ihdinas siratal mustaqim yana nufi a haɗa shi da annabi ne kurum. To inda ya sani sai kama salatul fati kurum. Saboda haka ma'anan wal hadi ila siratikal mustaqim ai huwa al hadi wal murshid wad dalil ila siratika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai shiryawa, shine hadi, kuma shine murshidi, kuma shine dalili. Sallallahu alaihi wasallam ila siratika zuwa tabarkinka, ila dariqika. Akwai wato ita dariƙa, ma'anan dariƙa hanya, tsakiyar hanya ba karkata, shine dariƙa. Sabilu ko zai iya yiwa kowane irin gefe ka bi ma yayi, amma dariƙa a dariƙatu ana nufi wato tsakiyar hanya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wannan, ai at-tariqul muwassal ilayka, wato mai salatul fati yana neman Allah shiryar da shi bisa tafarki mai shiryarwa zuwa ga Allah din. Wal hadi huwa allazi yuqifu al-abda fi hadrati zatillahi. Shi hadi wannan na salatul fatihin nan duk cikin aikin annabi ba kaman hidaya sallallahu alaihi wasallam, duk cikin aikin da aka bashi ba kaman hidaya, shiryar da bayi. Saboda haka manzo Allah shine mai ɗauko bawa ya kawo shi bakin ƙofar halaran Allah ya ce da shi ha anta wa rabbuka. Wanda zuwa halaran Allah ɗin nan shine jannatul irfani, aljannan sanin Allah. Dan aljanna biyu ne, Allah ya faɗi wani man kawo maqama rabbihi jannatani, duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa zai samu aljanna biyu. Akwai jannatul ma'arifi, akwai jannatul zakharif. Wannan aljannan ‘yan mata da kayan ado da kayan ciye-ciye, wannan kuma aljannan munajati da Allah, a gaisa da Allah, a yi magana. To wanda bai samu wannan ba, in an je lahira an kai shi aljanna zai ɗauka ne. Shi yasa su manyan shehunnai radiyallahu ta'ala da manyan waliyai, yanda kai ami kake tunanin an sa ka a wuta zaka shiga tashin hankali, to haka su ma an sa su a aljanna yan mata haka za su shiga tashin hankali. Saboda wannan aljannar da muke tunani mu yanzu a wannan duniya, akwai wasu mazaje a yanzu haka a wannan duniya suna iya zuwa can su dawo kuma. Wallahi duk ran da Allah ya yi wa mutum muwafaka ya ji ko so ɗaya ya ci abinci a can, ba zai ƙara jin yunwa bara abada. To.
To saboda haka kaga ko in haka ne tun ana duniya ma ana zuwa, to ina kuma an je lahira kuma a ƙara tura ka wurin, kaga sai a kai ka wani wuri sabo ba nan ba. To saboda haka wala hadi dai shine huwa shaykhul murabbi al khabirun nasi kamil al irfani wal Imam salih, duk annabi ne. Shehu da kaje yana cewa wadlub murabbiyan khabiran nasihan kamila irfanin imaman salihan, wanda ya subantu da annabi kenan. Wanda bai subantu da annabi ba bai iya ɗaukar wannan sunaye. Shi yasa ruhul adab da yawa idan mutum yana so ya wani shi danci ko yana so ya wani al'amari na son zuciya, sai ce ai Shehu ya ce wala tukhalifu walau bana fasadu ra'ayi wa kun dawaman zatisa fa khadaw li shaykh aqwam wa al yakum min al murid inda man aqal. Haka za ta kawowa in ana so a yi lalata, sai a ce ai Shehu Ibrahim ya ce kar ka kuskura ka rabu da shi ko mun bacin ra'ayinsa ko mun menene ko mun menene. Duk wanda ya gaya ma wannan ka ce dawo farkon magana Shehu. Shehu baya yin abado, Shehu ala basiratin yake, yana faɗi yana cewa ni ina cike da basira, haka mabiyana ma suna cike da basira, ba a cikin duhu ko makanta nike ba. Shehu kamun ya kawo wannan magana sai da ya faɗi sifofin wanda ko da ka ga wani abu irin wannan ka ci gaba da bin shi. In mutum ya haɗa wannan sifofin ko giya ya sha bishi, wallahi ba giyar bace, ko zina ya yi bishi, wallahi ba ita bace. Amma in bai haɗa wannan sifofin ba, yaudarar ka zai kurum. Shi yasa Shehu ya fara wa murabbiyan khabiran. Yana daga cikin ma'anan khabiru wanda in ka zo ka zauna kana zama zuciyar shi za ta fara ba zuciyarka za ta fara ba shi labarinka kamun ka buɗe baki. Khabiru kenan, mai gani har hanji, yana jin duk maganganun da awalimul hissiyyat wal ma'nawiyyat naka yake, duk yana ji da kunnen shi. To saboda haka wannan radiyallahu anhu shi da shi Ibrahim ya ce wadlum murabbiyan khabiran nasihan, ma'anan nasihan wanda kamun ya gaya maka abu so ɗaya sai da yi so 100, kamun ya ce ka yi abu shi ya yi ya gaji ma da yi sannan ya ce ka yi, ya wa kansa nasiha kamun ya yi ma. Amma wanda bai wa kansa nasiha ba ya zai ma wannan nasiha? Kamila irfani ya zama mai cikar sanin Allah, ya san shi al-awwalu al-akhiru az-zahiru al-batin, ba wai ya san shi al-awwalu bai san shi al-akhiru, ko kuma ya san shi al-batin bai san shi az-zahiru ba, ko kuma ya san shi al-batinu ya san shi az-zahiru bai san shi al-batinu ba, wannan duk naƙisi ne. Shine ma'anan kamila irfani. Sannan ya zama imaman, wanda idan ya shiga gaba zai sallah ba mutane kawai ba har mala'iku suna sakkuwa don su bi shi. Sannan ya zama salihan, mutumin kirki, ko makiyansa ba su da wani abu da za su faɗi sai dai su faɗi kalma ta kiyayya amma ba laifi ba, sai dai su ta kawo zato kawai, don wannan ba a barin shi har abada. Amma dai a kama abu guda a ce lallai gashi kayi kaza, babu. Shine ma'anan wannan. To wanda ya haɗa wannan ko me yayi, saboda in ya kuskure abin da ya sa shi Ibrahim ya faɗi wannan magana, shi ya kowa sanin yadda abin yake radiyallahu anhu. Zai iya yiwa kai kaga kuskure ba kuskure ba ne. Akwai da yawa shi Umar al-Futi radiyallahu ta'ala anhu ya kawo cikin rimahu wani daga cikin rijalullahi, dan su bayin Allah na gaske masu tsarki, su wato gudun mutane suke, mutanen ne ke manne musu, su suna da abin da ya dame su tsakaninsu da Allah, su ko mutane ne su makalkale. Wani daga ciki sai ya bar garin su sai ya tafi wani gari, yana tafiya wani gari. To dama annabi ya faɗi man aqbala bi qalbihi ala Allah aqbala bi qulubil ibadi ilayhi. Duk wanda ya fuskantar da zuciyarsa ga Allah, Allah zai fuskantar da zukatan bayi gare shi. To sai da ya zo gari baƙo kawai sai mutane aka fara fahimta shi, aka yi ta zuwa, aka yi ta zuwa, kowa ya zo sai ya buɗe littafi. A zuciyar shi to ni abin da ya baro da ni gida kuma a nan ma shi za a yi. Ya ce to shi kenan. To sai ya tashi ya je ya samu wata irin matan nan, matan banza, wanda kowa ya gansu ya san dama mutanen banza ne. Sai ya ce da ita, da Allah zan baki kuɗi, Gobe in an zo ana karatu ki zo ki bani ɗan kwalin ki zan aje, in kika zo sai ki sallama, ba zan yi kamar ban ganki ba, ban ji ki ba. Ki ƙara yi, idan yara suka fara yi miki magana sai ki ce in su ba su san ki ba, ai ni na san ki, saboda haka sai a san yadda za a yi. Shikenan ya karɓi ɗan kwali ya ba ta kuɗi, ya je aje ɗan kwali. An zo ana cikin karatu, ta zo ta sallama tana ta irin rangwaɗan nan nasu, na wuni malam. Malam ya shiru. Malam ina gaisuwa yau baka ji ba. Malam ya shiru. Almajirai ran su bace, nan wurin wasa ne, kai ki ba wuri. Ta ƙara, malam haka ma za ni, to shikenan. A tunda su ba san dama dan kwali na manta da shi jiya a ɗakin ka, shine na zo ka bani. Kawai sai malam ya tashi ya shiga ɗaki ya ɗauko dan kwali ya jefa mata ya ce a cigaba da karatu. Tunda aka watse ba wanda ya ƙara dawowa. To irin waɗannan ahwal ake kiransu. Akwai waɗanda suke arbabul ahwali, akwai arbabul maqamat. Su wannan da ƙarfin ismi ma za su kore ka, ba sai sun yi wannan ba. To akwai su da yawa masu kamanta halaye irin wannan. Akwai wanda rigarsa cikin isman da Allah ya sanar da shi na tasrifi ya mai da rigarsa mace. Ta fita ya ce in ana karatu, in an fara karatu ki zo ki shigo, ki ado sosai. Shikenan ana cikin karatu ba sai ga mace ba. Kawai da ta zo dai suka haɗa ido da malam ta ɗan yi murmushi sai ta shige ɗaki. Malam ya ce to ina zuwa, ina zuwa. Malam yana shiga ɗaki sai gam ya bugo ƙofa kawai. Ha, sai wannan ya kallo wannan, wannan ya kallo wannan, ashe mutum banza ne, a ashe mutum banza ne. Sai kowa ya tashi, sai mutum ɗaya ne ya zauna. Ya je ɗebo ruwa a bokiti ya ajiye, ya dawo ya zauna. Da malam ya fito sai ya ce, ina ƴan uwan karatun na? Ya ce ai duk sun watsi. Ya ce to kai ne ka tsaya yi? Ce aka maka lawo na tsaya ina jira ku fito. Wannan fa ya ce ai ni ne na ɗebo, an fito ai wanka. Ya ce to kana ɗaure wa ƙarya gindi, annabi ya hana abin, amma har ka je ka ɗebo ruwa ka ce a yi wanka. Ya ce wallahi akramakumullah, husnul zannin da ya kawo ni wurin ku ba zan taɓa ruwa da shi. Na tabbata ku na Allah ne, saboda haka in ku haka ne labudda akwai wani abu a ƙasa wanda ban san shi ba. Sai ya ce yaro akwai shi, wallahi akwai shi, zo ka gani. Da suka shigo ɗaki kawai sai ga riga guda ɗaya a rataye. Ya ce ina yarinyar da ta shigo? Ya ce ban ganta ba. Ya ce to ita ce wannan. Da ya ja ismi sai ta sake koma budurwa. To haka rijalu suke, in ya ga dama ma sai ya mai da ita abinci sai ya ci kuma ta koma riga bayan ya ƙoshi. Sidi Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu ba wata mata ta taɓa ɗauko ɗanta ba, ta kawo masa ta ce ga ɗana nan ka tarbiyyance shi irin tarbiyyar ku, ni ma ya zama irin ku. Sidi Abdulkadir ya ce babu laifi. Da aka shekara guda ta zo za ta yi bizitin ɗanta sai ta gan shi a bola yana tsintan abincin bola, kayansa duk yayi yaƙi. Ranta ya ɓaci bata ji daɗi ba, ta ce dai bari ta ƙarasa wurin shehi. Tana zuwa sai ta ga shehi kawai ya baje tire da kaji kawai yana cin zakara. Sai ta fara faɗa, yanzu an yi adalci kenan, kai ƙararren karatun kaza ga ɗana ta ko kula ta bai ba. Ya dinga cin nama sai da ya gama ƙasusuwan su idda kikashin, ya ce kum bi iznillahi. Sai zakara ya cara ya miƙe ya fita ta window kawai. Sai ya ce to muna tarbiyyantar da ɗanki irin wahalar da muka sha muna yara, in ya kai matsayin mai ci duk abin da yake so a gwamnatin Allah. Sai mun hora zuciyarmu kamun mu kai haka, saboda haka shi ma muna hora shi. Ta ce na baka shi har abada. To saboda haka sallallahu alaihi wasallam shine wal hadi ila siratal mustaqim. Duk wanda kaji an ce ai hadi ne, shehi ne, murabbi ne, murshidi ne, abin da yasa wannan hikayoyin da muka kawo in ma mutum bai fahimce su ba, Allah Tabaraka wa ta'ala shine yafi kowa iya buga misali. Shine ya kawo kissar sayyidina Khadr da sayyidina Musa. Sayyidina Khadr Annabi Musa tura shi aka yi don ya samu shirya, amma farkon abin da aka fara yi, aka fasa jirgi ana tafiya, aka kashe mutum. Kaga wannan wani irin shirya ne? Kaga ashe akwai wani abu karkashi. To saboda haka irin waɗannan abubuwan ba a saurin, in mutum ya zama mai yawan sa ido akan halayen shehunnai ba zai taɓa rabauta ba har abada. Wallahi in dai kana sa ido akan halayen shehunnai, kana kula, kana saboda dalili su suna tafiya ne akan wani wadi, kai kuma kana wani wadi daban. Sai shi sa in ana bin su ka sun koyar da kanka kawai, abinda ka zo yi ka yi ka tashi. Amma yawan raɓar su zai cutar da kai, dan su ma mutane ne, kar ka ɗauka wai mala'iku ne, su ma mutane ne, suna da bashariya irin tasu. Sai dai bashariyar su Allah tabaraka ta'ala ya lulluɓe ta da kususiya kuma. Abinda za ka yi a rubuta maka laifi, su idan suka yi taraki za su. Billahi allazi la ilaha illa hu. Aruhul adab shi Ibrahim ba ya faɗi ba, ma'asiyatun turisu zillan khairu wa da'atun turisu kibran sharru. Saban Allah da ke gadar da girman biyayyan, wato saban Allah da ke gadar da kaskanci ya fi biyayyar Allah da ke gadar da girman kai. Mutum ya saba Allah ya faɗi a ɗakinsa ya kuka, Allah ya ce kar a yi abin nan gashi na yi, Allah na tuba ban kyauta ba. Kai kuma ka kwana kana sallah, ka kwana kana zikirori, ka wayi gari kana takama, kana tafiya da ƙyar, kana kallon mutane banza, kana tunani in ba dan mu ba ma da za a yi ruwan sama ne, in ba dan mu ba ma da za a yi kaza ne. To wannan aikin banza kai, wannan saban da wancan yayi, saboda Allah ya faɗi a hadisul qudsi, ana indal munkasiratu qulubun min ajali. Kar ka ɗauka ina tare da kowa ne, a'a ni ina tare da wanda zuciyarsa ta karye saboda ni. To saboda haka sallallahu alaihi wasallam shine hadi, shine ash-shaykhul murabbi al-kabir an-nafi kamilul irfani al-imam as-salih, salaka kullu dariqin sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya shiga kowace irin hanya da kasan ana shiga. Shi Ibrahim da ya gaje shi, shi ma ya ce zahabtu la amrullah fi kulli mazhabin li darki rasulillahi ghairu mu'ayyas. Duk wata matafiya da ka sani mala'iku suna bi, ko rauhanai, ko aljanu, ko mutane, ko shedanu, ko duwatsu, ko tekuna, ko iska, ko itatuwa, ko wuta, ko ruwa, suna bi su sadu da Allah. Na taɓa bin hanya kowace iri kuma na santa. Saboda haka sallallahu alaihi wasallam ya bi kowace irin hanya, ba hanyar da bai sani ba ta saduwa da Allah. Wa zaqa kullu mazaqin, annabi ya dandana kowane irin abin dandanawa cikin Allah. Wa shariba kullu masharibin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha dukkan abin sha. Wa akala kullu ma'kulin, annabi ya ci duk wani abin da kasan ana ci a cikin fadan Allah. Wa alima kullu mukhawwifin, sallallahu alaihi wasallam ya san duk wani abin da yake tsoratarwa, duk wani dabba, duk wani hanya, duk wani mugun daji, annabi ya san. Zai ce in ka bi can akwai wani mugun zaki a wurin, kar ka bi wurin, biyo nan. Eh, na taɓa bin wurin, na san shi, shi ma ya san ni, kar ka bi wurin. Can kuma in ka bi akwai rami, can kuma in ka bi akwai kaza, can in ka bi akwai, duk annabi ya san hanyoyin hanyar Allah. Shi yasa in ka saba da inda annabi ke zaka halaka. Shi yasa shi Ibrahim ya ce a yana su khallul hazna waqfu Muhammadan, ya ku jama'a ta ku bar wargi da da'awa, da an yi magana ku ce faila, da an yi magana ku ce niyaz, ku bi annabi Muhammadu kurum. Wa illa tarawna dahar jidda bara'i, in ba haka ba za ku ganni a filin kiyama kuna tunanin kun san ni, ina ƙoƙarin in muku bara'a. To saboda haka sallallahu alaihi wasallam ya san duk wani abin tsoro, wa margubin annabi ya san kuma duk wani abin nema, ya san kowace irin itaciya mai zaki, ya san kowace irin itaciya mai tsami, ya san kowace irin itaciya mai ɗaci. Sallallahu alaihi wasallam ba abin da bai sani ba. Wani za ƙala ta'ala, saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana ya ce da shi, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, gaya musu in kun ce kuna son Allah to su bi ka, su bi ni. Ba yanda za mutum ya ba Allah dole sai ya ba annabi. Ba yanda za a yi mutum ya ba annabi sai ya bi shi Ibrahim. In ba haka ba kuma shikenan. Wa qala ma yubaddalu alqawlu ladayya, Allah tabaraka ta'ala ya faɗi cewa shi magana ba ta canzawa a wurin shi, in yi magana ɗaya yayi.
Wa qala, ya faɗi ya ce fattabi'u man dallakum ala Allah. Allah tabaraka ta'ala ya ce ku bi wanda ya shiryar da ku bisa Allah, bi irshadihi, da irshadinsa, iyyakum, zuwa gare ku, ila dariqis sa'ada, ya zuwa ga ainihin tabarkin arziki al'abadiya na har abada, allati hiya ainu ridai, wacce ita ce hakikanin yarda ta. Fa man raditu anu, duk wanda na yarda da shi, a garaktuhu fi bahrus sa'ada, zan nutsar da shi cikin tekun arziki. Farrida sifatu zati, ainihin yadda sifar zati na ne, wahiyar qadimatu, da daddiya ce, lan tikaka laha abadan, babu gushewa gare ta har abada, li wujubi baqa'iha, saboda wajabcin wanzuwarta. Fa ya sa'adatu man wasalathu minni sifatur rida. Allah tabaraka ta'ala ce ya arzikin wanda ainihin sifar yadda ta sadar da shi zuwa gare ni, ya arzikin wanda sifar yadda ta sadu da shi daga gare ni. Wa ya khasaratu man wasalatu minni sifatul sukhdi, ya asarar wanda ainihin sifar fushi ta sadu da shi daga gare ni. Fa nabi Muhammadin, kun ga annabi na Muhammadu, ainihin sirat, shine ainihin haƙiƙanin hanya. Faddalu ala dariqi, ainihin mai shiryawa bisa hanyar, huwa ainihin dariqi, shine dai hanya, shine shiryawa akan hanyar, kuma shine hanya, ba wani ba ne hanyar daban. Wa ainihin kuma shine ainihin shiryar, shine hanyar, shine mai shiryawa, kuma shine wanda in an je wurin za a gan shi. Faman Arafa Muhammadan, duk wanda ya san annabi Muhammadu, nabi wa siradi, annabi na kuma hanyata, wata bi'ahu, ya bi shi, wa alima annahu alwasidatu fi imani, kuma ya gane cewa annabi shine tsaninsa a cikin imaninsa, wa wujudi, ya san annabi shine sababin samuwarsa, wa huwa shafi'u fi, annabi shine mai ceto cikinsa, awwalan wa akhiran, farko da ƙarshe, adkhaltuhu jannatul mahabbati, zan shigar da shi cikin aljannar soyayyata. Kaji ma ashe aljannatan da yawa. Fa iza ahbabtuhu dahartuhu mimma tajannasa bihi, idan na so bawa sai in tsarkake shi daga duk abin da ya kazantu da shi, duk dauɗarka sai Allah ya wanke ta. Min al-agrabi, daga dukkan bukace-bukacen zuciya, falgaru najisun, dukkan bukatu da muke da su a zuciyoyinmu, Allah tabaraka ta'ala ce kazanta ne. Fashtanibu, ku nisance shi, da Allah kum turhamun, ya Allah ko aji kanku. Ku nisanci bukace-bukace, ku sa annabi ya zama shine buƙatar ku. Yace to duk wanda ya haka, in har ya kai ga samun wannan tsarkin da bai da buƙata sai annabi, fa iza ahbabtuhu kuntuhu, sai ya samu kuntiya. Amma fa shi Ibrahim ya riga ya zauna a kujera ƙwarai da gaske. Kuntiya yau a zatin shi Ibrahim take. In kana neman kuntiya, kuntiyar Allah tana zatin annabi Muhammadu, kuntiyar annabi Muhammadu tana cikin zatin shi Ibrahim. In ka ji na ce shi Ibrahim, ina nufin Shehu Tijjani, ina nufin kuma Shehu Ibrahim duka, saboda akwai dalilai da yawa wanda suka tabbatar da haka ɗin. Wato Shehu ya faɗi, ya ce dukan ziyatin aukuntu qabla ta'arufin taharraka min zasir ma kana sakina, zaka badat tashtitu min nawi sirrihi wa ullibtu min zaka zamani ilahuna. Tun lokacin kuntu kanzan makfiyan da Allah ya faɗi, Allah ya ce da can na kasance wata taska ce da ba a santa ba, an gane. Fa ahabbtu, shi ya ce tunda Allah ce fa ahabbtu nake, yana cewa fa ahabbtu na samu kawai. To saboda haka shine ma'ana wa ulliktu min zaka zamani ila, tun wannan lokacin, tun halara tana cikin makanta da kurumta da bebanta, ana tare. To saboda haka in mutum ya kai wannan ya ce to wai za a hababtu hukuntu fal khairu kullu fi muwafaqati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkan alheri in ji Allah ya ce yana cikin dacewa da bin annabi Muhammadin. Wa sharr kullu fi mukhalafatuhu, sharri baki ɗayansa yana cikin sabawa annabi ne. Laqad khasara man taraka dariqan, haƙiƙa wanda ibar dariqa, ka gani ko in ji Allah fa, duk wanda ya bar dariqa Allah ya ce wallahi ya tabi.
Wattaba ahlud dalali, har ya je ya bar dariƙa ya je ya bi ma'abota tsiya da bata. Fa Muhammadu huwa na'ibi, in ji Allah. Allah ce annabi Muhammad shine na'ibi na fi dilalati wal i'ana, a cikin shiryawa da taimako. In bawa ya ce, wato akwai makamai guda biyu a cikin Fatiha, akwai iyyaka na'budu, akwai wa iyyaka nasta'in. Shi Ibrahim cikin tafsirin sa yake cewa iyyaka na'budu maqamul ammati wa iyyaka nasta'in maqamul khassa. Amma wa in suka bukaci suka ce iyyaka na'budu, gare ka muke bauta, dan su amma bauta kawai suka sani. To annabi ne zai taimake su bautar ta kai, dan Allah bai karɓan bautar kuwa. In kai bauta cikin bauta annabi Muhammad za a ɗauka ba. Kar kai tunani wai ka taɓa yin wani ibada Allah karɓa, babu. Allah buƙatar shi ibada annabi Muhammad kuro. Saboda haka duk ibadunmu halaran annabi Muhammad yake shiga. To in ba ku da jituwa da shi shikenan. Dama Allah bai karɓa ba. Shine in ya karɓa ka sha, to ba ka ce dan uwan abokinka ne. To kaga za a sha wahala. Saboda haka dole ne ka yadda da abin da shehunan nan suke faɗi. Shi Ibrahim ya ce huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine bawan Allah na gaskiya. Dukkan sauran halitta bayin annabi ne. Saboda dalili ibadarsa ce kawai ibada. Annabi shi kaɗai ne bawan Allah. Allah bai taɓa kallon kowa ba tun da ya komai sai annabi kurum. Annabi ne ke duban mu, in Allah ya dube sai ya dube mu. In mu ko muna so mu dubi Allah sai mu dubi annabi. Saboda haka shine barzayi tsakanin mu da shine can muka faɗi, ko da yake mun zo fassaran salatul fatihi na biyu za mu faɗi, wato akwai wani asiri tsakanin alfatihi da alkhatimi. Alkhatimi wannan khaɗin nan na farko wato halarar wilaya ce, mimun ɗin can na ƙarshe halarar nubuwa ce, ta ɗin nan shine maqamu sahibul failati. Sannan kuma sahibul failati bai gushe ba a nan ya sake yin intiƙali ya tafi can nan alfatihi ya karɓa faɗin nan maqamin Shehu Tijani ne, ha'i ɗin nan maqamin annabi ne. In abu ya taho shine barzahi tsakani. Sannan can kuma wal khatimi, wannan ha'i ɗin nan maqamin nubuwa ne, wancan yimin ɗin nan maqamin uluhiyya ne, kuma ta ɗin nan dai maqamin sahibul faidati. Akwai magana a wurin da yawa. To saboda haka manzo Allah tabaraka ta'ala ya ce fa Muhammadu huwa na'ibi dilalati wal i'anati wal irshadi. Annabi Muhammad shine na'ibi na a cikin shiryawa da taimako da shiryawa, wal kamalu alayya, da kuma samun kamala a cikin samuna. Fattabi'uhu billahi, Allah ce dan Allah ku bi shi. Kaji wai Allah ne ya ce dan Allah ku ba annabi. Fattabi'uhu billahi, dan Allah ku bi shi, in ji Allah. Subhanallah. Wa ala alihi, yani jama'atihi. In ka zance wa ala alihi, akwai alu Muhammadin, akwai Ahlul Baiti. Wannan fassara na uku kenan. Ka san fassarar alu akwai fassara na farko, akwai fassara na biyu, akwai fassara na uku. Mun taɓa fassara shi nan alihi ɗin nan hadratul wilayati. To yau kuma wa ala alihi yani jama'atihi allazina taba'uhu min al-jinni wal insi wal mala'ikati wal arwahi. Wato alihi, wato jama'arsa waɗanda suka bi shi daga aljanu da mutane da mala'iku da arwahu, wa jami'i ma awjadahu Allah min al-haqiqati al-muhammadiyya, da dukkan abin da Allah ya samar da shi daga haƙiƙa muhammadiyya, ma ada insaniyatul kafir la gairu. Ainihin jismaniyar kafiri ne kawai bai ciki. Saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama madubi ne mai fuska biyu, fuskan shi na farko haske, fuskan shi na biyu duhu. Daga haske aka halicci mala'iku da sauran dukkan bayin Allah salihai, daga can duhu aka halicci wuta da dukkan shedanu har Iblis sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Fa kullu zalika tashmaluhu barakatu salati alayhi, duk wannan jinsin da muka zano albarkar salatin Allah ga annabi tana shafan waɗannan jinsoshin baki ɗaya. Qala ta'ala aqaribuhu, makusantansa, radiyallahu anhum ajma'in ila qiyamis har zuwa alkiyama, min ladun sayyidina Qasim wa sayyidina Tayyib wa.